Ke dai baki da wani abinci sai fura. Ita ce
Wallahi da daɗi mama.
Ita ta
Fura?
Ba.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yau ya ce da ni wannan sai za ka sa da kamar haka ne za ka je an makaƙin magani. Ina ba
Balaraba. Larai.
Na'am.
Na gaji lafiya. Ma da mun dawo. Sannan ku ne. Faɗa musu. Ba kuma an kira su ko an kira su. Kuna ji? Wannan ba wani abu ba ne na koyi. Kun san an mun aiki kwanakin baya ko? To, zai an karɓo sakamako. Sakamakon nan kuma aiki ya yi kyau. Na lafiya. Ya mun. To, amma magana ɗaya likita ya bugu baki ya ce da ni ba zan sake haihuwa ba.
Ta tabbata. Satan Hajiya Amurka. To ana ma na zance na Balaraba. Ba na ba ne.
To ai ni ina da magana, Alhaji.
Magana me zaki faɗi? Komai na Allah ne, haka Allah ya kadarta. Aure ko a yi aure a zauna lafiya, ai aure kike yi.
Ai ina da ciki ni yanzu. Kuma na ji an ce ba za a sake haihuwa ba, amma da za a haihu, yanzu ne ba za a haihu ba.
Ke tashi ki shiga ciki. Ki je ma kya min yan share-share, kin ji? Wannan magana ba taki bace.
Ba ni fara ni ba.
Akan me?
Wallahi ni ban ma san kana wani ba.
Yanzu ka sani.
Ka san magana ne? Wannan tun da ta yi magana ta ci. To tun da wuri a saurari maganar nan, domin nan gaba kaɗan kada abin ya zo da rigima.
Yau ta wa rigima?
To, ke Allah muke albarka.
Mata ta ce. Ba mu biyu muke aurenta.
Kai kaɗai ne.
To gidana na kuma san maganar nan. Gaba aka ce ai ba yanzu ko baya ko Allah ya raba lafiya.
Alhaji, ka ce
Wa ya kashe? Wa ya kashe shi? Gaskiya ne. Saboda haka sai dai ku riƙa yin haƙuri da wasu al'amuran, ko ba gaskiya ba. Kuma yanzu Abba, tun da likita ya ce in huta, shi zan bar ma dukkan ayyuka na kasuwa.
Har na gida.
Shi ne zan ɗora. Ko ba gaskiya ba? Tun da likita ya ce da ni in huta.
Ya ce ka huta.
Ni fa yanzu zaman ya nake a gidan nan.
Hajiya, don Allah a sa wa zuciya ruwan sanyi.
Abba, ga amana na, in ka ci amana Allah ya isa.
A sha.
Ba gaskiya ba? Ni dai na ka kamar ɗan da na haifa. Gaskiya, saboda haka na yi maka amana.
Babu wani abu.
A gaskiya Alhaji, ka kyauta wallahi da ka danka Abba komai da komai wallahi. Ai Abba akwai riƙon amana. Wallahi mutumin da ka riƙe shi tuntuni kuma ka ga ba a samun wani matsala ba, a wallahi yayi.
To Alhaji, Allah ya saka da yalai, kuma ba wani abu, Allah ya ba mu ikon riƙewa. A gida da waje ai duk ba wani abu Alhaji, ai mun saba.
Yanzu ni ba abin da muka yi da likita. Buta wannan irin dundume mai da mai cin buta biyu ce
Kada ya ɗauka. Ina nan sai ni gaba.
Ita huta.
Eh, mai cin buta biyu irin dabba wani saboda Allah.
Nauyin nan an hana shi duk wani
To a'a, ba magana ba, dan ke ba Allah kake damu mana.
Wallahi ba magana, ya mutu.
Ke me yasa kike ba kashe Ke mun shi ka wani abu yake.
A hajiya.
Yanzu dai magana dai ta wuce, Alhaji Bala. Alhaji, Allah ba ka lafiya, kuma da ka komai ka danka Abba wallahi ya ka kyauta.
To shi ya
Abba ai yana da hankali. Komai zai iya riƙewa ne.
Dukiya ta zai kula da ita bakin gurin.
Wallahi.
Abba.
Gaskiya.
Amana.
Amma kuma
In ka ci Allah ya ci taka ba kuma ni na yafe ma. Duk al'amuran nan gaba ɗaya na ba masa a wajen sa.
Mutum cin amana ba da taso.
Abba sai a
Ni kuma da har ka hutu Allah ku kyala shi.
To Abba sai a riƙe amana.
Ban gane Hajiya Amina ya ta irin wannan maganganu.
A Allah nan.
Alhaji, ni ma na san kuma komai zan kula da shi Ya da wajen Allah da ba wani abu.
To Allah ya maka albarka ka ji.
Kar ka riƙa nisa Abba ka ji.
Saboda ka san ita rayuwa. Ka riƙa ɗan kullowa akai akai dan riƙa jin motsin ka dan Allah.
Ke billahi da na ga ne yawa.
Laraba. Laraba.
Gidan nan dai dama.
Laraba.
Na'am Alhaji.
Kai mu wannan. Kai mu ruwa wannan.
Ka ji wani sabon salo da famfo a cikin banɗakin sai dai buɗe maka za ta yi.
Sai a lallaɓa shi a hankali.
To ai kin san ni ba na son ruwa na cikin kai
To
Ai gara shi ne ma ai ba.
ɗakin nan. Mura nake amma haka tana min shi a bokiti.
a tara Alhaji, a tara.
Kabar ki kabar ki kabar ki kabar. Akwai ragowar albasar nan.
Ha kuma kada haka tafiya yan kaciya kamar talakalo?
Ai wani magani ya bani.
Alhaji da shi kenan babu kawai mutum ne a tsaye. Ita ko sai zumuɗi take a bar mishi gida a bar mishi kasuwa. Eh? Alhaji ya kassare. Yake na dai mai auren kuma kai sa ruwa a buta.
To ni yanzu na ce ina da ciki. Gashi kuma ba ni da shi. To ai ga ma Abba. Kawai in kira shi in gaya mishi ko kuma in je in same shi a wajen. To kuma anya kwa zai yadda asirina ba zai toni ba? Kai. Kawai in same shi in gaya mishi zai ma yadda, kuma in ma bai yadda ɗin ba, ai da sharrin da zan ƙulla mishi, kai gara ma ya amince ɗin. Zai ma yadda. Kawai haka za a yi.
Ke kin san wancan aiki da aka yi masa na farko? An yi sa'a aka same shi ya ga komai da komai ya tafi lafiya lafiya aka tafi. Na biyun da aka je, kin san abin da likita ya faɗa? Ni ya fara kira. Zo nan ka gaya mashi, na ce tun da ji an ce ni in zo in faɗa masa, ya ce ta ɓaci.
Ya ake ciki?
Ai ba shi ba haihuwa.
Ba haihuwa.
Ba haihuwa amma ba samu lafiya. Ga wasu ki ba lafiya Wallahi.
Ba ai dama haka lamarin yake Alhaji. Haka lamarin yake, kowa da irin matsalar da Allah yake ɗoro mishi.
Inna lillahi wa
To ka duba ka mana Umar.
Aure kwana uku ka ga kama ga abin da za a ɗauka.
Tun da yarinyar nan ta rasu har yanzu
Kuma ya shiga cikin wani hali ma.
ya ƙi magana aure, ya ƙi komai da kake ji da gani. Yau wajen wata 10 fa 11 kenan. Ana abu ɗaya.
Zaki. Ba abin da za a yi
Wallahi.
Salamu alaikum.
Umar.
Umar sannu ko?
Sanu, na gajiya.
Baba sannu. Ina wuni?
Lafiya ka.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya. Ka dawo?
Ni an dawo.
Sannu ko?
Umar, don Allah son za mu fita tare da kai.
Na'am. To.
Eh, an jima za mu tafi tare. Ka ji ko?
To.
Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. Madalla. Yawa. Umar, Umar.
Tausayin sa nake ji wallahi.
To ya za a yi?
Ka duba ka ga dai wajen wata 11 kenan da rasuwar yarinyar. Amma har yanzu lamarin nasa dai gashi nan dai. Ya ƙi ma ko zancen ma baya yi ma.
Ke, ki kula da wani abu guda mana. Ai in kin kalli yaron nan mun fara samun nasara.
Kuwa mai sa'a da kuma sa'a, insha Allah. Sa'a tana tare da nasara.
Kin san dalili?
A'a.
Kullum kwana ɗaya, kwana biyu zaki dinga gani yana sake fuskarsa.
Eh.
Yana shigo shi yasa da shi kada ya nisa za mu fita tare da shi.
Eh. Haka kuwa.
Kin ga an yi sa'a ita ce ta farko.
Eh, ƙwarai kuwa.
To inda nasarar take, sai duk kiran da zaki masa ya zo mu kira shi mu ce kaza sai ya hau.
Eh. Kwarai da gaske. Shi kenan. Sa'a ta tafi da nasara kenan.
To shi yasa da ce ya tsaya saurara za mu fita tare da shi.
Eh, ƙwarai kuwa, yanzu hankalinsa gaskiya fara dawowa jikinsa sosai ma.
Dan Allah, kar ki ce na dame ki. To irin na shekaran jiya. Da Allah ki yi.
Kai ba ka rabu da
A yi shi.
Taho mana.
To amma hajiya cikin bedroom.
Da Allah ka taho, menene haka kai?
Ka ce ka filin gida amma
Ka shigo mana a'a. Haba Abba, me yasa kake irin haka dan Allah? Haba.
To amma hajiya gani ne ga waje kuma hajiya cikin bedroom.
Amma ni na ce ka shigo kuma ɗaki na ne. To me naka na damuwa a ciki?
To ina ji hajiya, lafiya?
Lafiya ce ta sa na kirawo ka. Yanzu ka dai san akwai magana. Tunda ka ga na kira ka nan sirri tsakanina da kai ne.
Gaskiya.
Ka san an ce dai Alhaji ba zai kuma haihuwa ba ko?
Gaskiya ne.
To abin da nake so dan Allah dan Annabi Abba ka taimaka ka bani haɗin kai da ni da kai. Ni ta ɓangare na ba wani abu, mu samu wani guri a can gefe inda za mu rinka zuwa muna hutawa.
Haba, haba hajiya. Duk da dai cewa dai ni fitinanne ne, amma ai fitina ta ai bata kai ga nan ba hajiya. Duk cin amana da mutum zai a duniya ai ba zan iya cin amana Alhaji ba. Gaskiya gaskiya wallahi, sorry to say, wallahi ba zai yi ba kawai.
To me? Fitina dai da kace ai duk fitina ce, kuma kai faɗa da bakinka ka shaidi kanka. Ai kawai ka bani haɗin kai wannan magana ta tabbata.
Gaskiya ni hajiya wallahi honestly ko kawai ki haƙuri ni.
Kai tsaya ka ga tsaya ka ji.
Ya.
Ba na son irin haka Abba. Dan kaga na kira ka mutum nawa ne a garin nan? Yi? In ina so in fita waje in fita waje mana.
Fine, ki fita waje mana. Simple.
To ba zan fita waje ba, kai nake so kuma bari in gaya maka wallahi tallahi ka tsaya ka saurari abin da nake gaya maka. Wallahi tallahi idan ka ki ka dai san sharrin mace ko? To wallahi idan na kulla maka wani sharrin wallahi ƙasar nan ma gaba ɗaya sai ta gagare ka zama. Na gaya maka saboda haka harka ce ta a ci arziki. Ungo karɓi karɓi ka riƙe, ba za ka karɓa ba?
Hajiya ai dama.
Ka karɓa na ce ka riƙe.
A zan iya karɓa ma na mai ja karɓa dama kuma kuɗi ba ne hajiya zan iya karɓa.
To karɓi, to ka je kai shawara. Duk abin da ka je ka shawarta wallahi ka shawarta mai kyau, idan ba haka ba wallahi na gaya maka wallahi za ka haɗu da sharri na. Je ka in kai shawara, ina nan ina sauraron ka.
To shi kenan ba ne da za a yi.
Ahau. Da ka ɗauka haka kawai magana ce, ba haka ake yi ba. Ai sai da 'yan kuɗi a yaudaro ka da haka haba.
Anya abin nan zai yi kuwa. Alhajin nan fa yana taimaka min ba kaɗan ba, kuma mutumin nan yana ji da ni. Hatta lokacin da na yi diploma na yi digiri shi ya ɗau nauyin karatu na mutumin nan. Ba mutunci ba ne a ce in zo in ci amanarsa ba gaskiya. A ina? Eh gaskiya shi dawa matsalarsa dai rashin ba mutum masu kyau. Ta kuma wannan hajiyar za a samu wani abubuwa sosai fa. Ni yanzu ya zan yi wannan al'amari don girman zata. Kai, gaskiya ba ina son kuɗi. Gaskiya ina son kuɗi. Tunda ina son kuɗi ko ina ganin there is every possibility in ba hajiyar nan. Allah ko. Kai amarya, I'm ready for you. Nan zan fuski abin da zan fuska kaji shi kuma Alhaji dai to. Allah ya bashi haƙuri, ya bashi damar jure rashin mutuncin da zan masa. Allah ya sauke.
Abba,
A amarya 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 kullum kyau kike.
mu je, a'a mu je dan Allah ka ga ba lokaci yanzu.
Ba amarya, relax, take it easy. Ya kike haka amarya? Kin manta ni yaron Alhaji ne, an gama ma ɗauka za a unguwa zan kai ki.
Ah, Allah.
To ki relax, take it easy. Kai ki tada jinin kanki.
Kai Abba.
Ya haɓa.
Gaskiya kana burge ni.
Amarya kullum ƙara kyau kike yi.
To ya za?
Amarya amarya. To bari ki gani ai ba sauƙi.
To shi.
Eh amarya suwe. Eh.
Allah bai ni zan koma.
To kai ba ka riga ka abin nan ka koma wajen mota ka tsaya mana.
Ai maganar ɗan kuɗin ka san gida yanzu ba wani abu.
Ok, to ba wani abu, ka buɗe nan pigeon hole. Ka duba za ka ga ɗan kuɗi a nan.
To shi kenan na gode.
Eh,
Ka san wani abu da yake damuna? Gaskiya ina bala'in tausayin gayan nan.
wani gai.
Wannan gayan mana ƙawata, ke ba kya tausayin shi dan Allah?
Kike tausayinsa ko nake tausayinsa ko ni wallahi saboda tsabagen tausayinsa da nake ji har na fara jin ina ƙaunar shi.
A'a, anya da mun san ko ba ki suke labiya kike ne.
Shikenan a bar
Ko ya kika ce?
Wallahi ai tana ciki.
Yawwa, tana ɗan abin nan ne tana makale.
Sai dai faɗi gaskiya ƙawata ko kina ciki.
Wallahi ko ɗaya.
To a ce abu kawai lokaci ɗaya mace ce kaza.
Barka da lafiya.
Alhaji Sani, Alhaji Muhammad Sani, Alhaji Sani Musa Danja, mai kamfanin Tu Afa Empire, gaishe ka fari maganin baki, abokin Alhaji Yakubu Muhammad. Duk inda fari yake ya fi baki, dai ba na ɗakin Ka'aba ba ne. Shugaban jarumai gaba ɗaya, bakon mutanen Saudiya, kai fari zuciyar ka fari. Shugaban jarumai na Kano gaba ɗaya na Yakubu Muhammad. Allah kiyaye mana kai, Alhaji Muhammad Sani Danja.
Dakata baba. Baba, kana da mota?
Ba da mota. Ranka ya daɗe.
Baba, kana da gida?
Ba da gida, ranka ya daɗe.
Ka taba zuwa Maka?
Ban taɓa zuwa ba, ranka ya daɗe.
To na baka mota, na baka gida, kuma zan kai ka haji.
Yayi, ya bani gida, ya bani maka. Alhamdulillah, nasara sa'a.
Ka san da cewa kai nake so kuma kai zan ba. Me zai sa ka riƙa sake-sake a
Umar.
Ah, Umar. Wala Aminu Bichi.
Na gajiya.
Ya gajiya.
Ya abubuwa?
Ya lafiya.
Lafiya. Sannu Umar. Kaɗan sai ji wani labari mai kama da almara.
Wallahi tallahi. Wallahi ya haka wannan abu ya faru.
Amma Umar ya kusa ba. Wallahi.
Amin amin amin.
Wato wani abu da nake tunawa daga lokacin da mun yi da wannan shine irin yadda kake mutuwar santa, take mutuwar sanka, sai ga wani hukunci na Ubangiji kuma Allah bai zai auren nan.
Amin amin. Allah ya ji kan amin. Amin. To amin, za ka koma?
Yau a iya magana wannan in an bi ta wannan hajiya, ai Allah zai saka da alheri.
Gaskiya ai ba abin da zan ce wa yaran nan. Wannan rashin lafiyar da nake fama da ita. Kawai ba sai ga yaron da magani ba, ashe gurin kakarsa ije ya karɓo min magani, kuma da na sha na ji daɗi. Allah ya saka masa da alheri. Gaskiya yana da kirki. Ba laifi.
Gaskiya kan ba shi da laifi wallahi. Gaskiya duk abin da aka ce mishi wallahi Alhaji yana yi. Wallahi akwai ƙwazo. Allah kuwa.
Haka ki sani. Shi ya sanya in kun lura za ku ga nake jawo shi kusa da ni. Kuma alhamdulillah duk abin da ya yi daga gida ne, tunda an ce kowane tsuntsu kuka gidansu yake. Kin ga duk abin da ya gado gidan masu haka suke.
An sa'a. Sa'a yaro.
To ai
Ni dai da shawara ma yake baka. A ƙara mishi albashi.
Gaskiya ne ma na goyi baya.
To ba kuma za a duba. Za mu gani yadda za a yi ba wani. Za a ƙara masa. Sai a ƙara masa albashi tunda kun riga dai kun yaba da yadda yake. Ɗabi'unsa ba komai.
Samu tarbiyya.
Ba laifi.
Hey, manya iyayen yara. Huda. Ya naga kina wani sheƙi da dukkin canza haka?
To, ya kike so? Ba dole in yi haske ba? Ke ki zauna a gidan miji. Daga yin ɗan diploma ɗinki kin je kin shiga gidan miji, kin je kin abin nan. Ai ni in gaya miki ina cin jami'a. Ki zauna. Wallahi.
Sai kun ga ƙarshen biro.
Wallahi.
A'a. Huda. Huda fa na san ki ba. Na fa san ki ba yau ba. Sani fa ba sani shanu ba, ba ki da kyau. Haka fa kika hana Amina aure. Sannan kika zo kika kashe wa makociyar ku aure. Na fa san ke kika yi wannan. Ba za ki daina abin da ke ba hanya Huda.
A kin ga tsaya Balaraba. To me din na kashe musu aure ai ba wani abun ba ne. Ni nan ni Huda ni da ke gani na. Ai ni yanzu na fito kawai. Idan na koma gida zuwa nake kan kwana lungun ɗauki doguwar riga in saka in yi lulluɓi kamar wata mutuniyar arziki, amma idan na fito In cogal ɗan kwali nan gaya miki zo in fele na isha iska, yaushe zan shiga cikin gidan mijin jin kunshe kaina. Ha!
To me bambanci na da ke
A ke ma kin sani. Ke hawa ina wannan abu?
Kishiyata tana ciki ba ta da lafiya ma, ko za ki shiga ki duba?
Ni Huda in shiga in duba ta. To ta mutu ma mana.
Ke Ke fa biki iya bakin ki ba har yanzu.
Warai. To yanzu tsaya. Ke da kika iya bakin ki yanzu idan ta ke kika mutu ko ni na mutu?
Yanzu dai na ga so ke ki faro mu. Yanzu mu wuce mu je can ma ƙarasa magana.
A to Ah,
A mu je, mu je. Tana daga ɗaki kina
wallahi kai ke tsoronta, ni ba na tsoronta yaushe haba in
ki ni ba na son wannan surutun naki a nan.
To me to?
Haka kika ce?
Barka da yamma. Kai.
Ina da lafiya. Lafiya.
Hajiya sannu. Ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi. Sannu ina.
Da sauƙi yau ka gani dai da shi na kuma tana da sauƙi ƙwarai. Amma a shekaran jiya nan da yake jiya.
Subhanallah.
Allah ya
Allah ya ƙara sauƙi.
An gaya masa ko?
Eh, na gaya masa, ya ji mun gwada, amma ya ce Allah dan an jima zai zo.
Shi ma ya jikin nashi na gaya
sauƙi ƙwarai. Eh, na ciwon kai ya samu sauƙi ƙwarai.
Ai shi da ma duk in dai farkon damuna sai ka ga ya kwanta ya samu sauƙi.
Ah, na ƙoshi. Ai yanzu zan koma sauƙi.
Kai?
Na.
Wace irin magana kake? Baka san nan gidanku ba ne ba?
Na sani.
Ya kake haka? Nan gidanku ne, yadda za ka so kai ko menene ne a cikin gidanku, nan ma ka shigo kai sai kai.
Yaro kenan. Yaro ɗan kaza. Ni ai da mahaifinka da shi tun suna ƙanana tare suka tashi. Ni ɗin nan ne na yaye ka nan gidan kake. Daga zuwa masallaci aka biya ta gidanku shi ne kaga yan uwanka ka gidawa. Banda haka.
Ki shiru da likita ya ce ta daina yawan magana. Sannu, sannu Hajiya Amina, kin ji? Tun da asuba ne da ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi ta gama shashafe mata, to kuma da ta yi bacci ne ba ta sake yi ba. Ya ce kar ta yawan magana, kar ta zauna a rana kuma. Je ki samu masa wani abinci. Tashi je. Sannu Hajiya. Yaya?
Sannu.
Ha?
Da sauƙi.
Sannu.
Gidansu
Yawa.
Barka da. Wato ina tunanin kai ne Abubakar ko?
A Umar.
A Umar, yawwa Umar. Haka ne, na dan manta ne. Ya gari? Ya kuma aka ji da haƙuri?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai, na ji abin da ya faru wallahi.
Wallahi.
Wato haka rayuwa take.
Na'am.
Wato abin da yasa na ce bari in dan maka magana, wato wannan abu da ya faru da kai, wato na masoyiyarka da Allah ya mata rasuwa, ka yi haƙuri.
Mm. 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 Na'am.
Rayuwar dama haka take.
Na'am.
Mu kanmu da ni da kai tamu muke jira.
Mm.
Ita ta riga ta zo ta ƙare. So abin da zan ce, ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka, ka ci gaba da mata addu'a.
Mm. Mm. Mm.
Kada ka sa wato abin a zuciyarka da zaka kasa cin abinci, ka kasa wasu abubuwa, babu yadda zaka iya.
Mm.
So ka yi haƙuri. Kuma rayuwa ce.
Na'am.
Mu ma sai dai mu ce Allah Ubangiji sa mu ma mu cika da imani.
Amin, gaskiya ne. Amma da Allah ka ban mamaki. Da Allah ba kai ne Alhaji Sani Musa Danja ba?
Ƙwarai ni ne.
To ai yawanci na ga mutane sukan ce ku wato yan fim, musamman ma yadda Allah ya baka ɗaukaka, ana cewa kuna wulaƙanta mutane, kuna cin zarafinsu, irin ba kwa son mutane.
Eh to ka san wato duk inda ka ga mutane sun tare da yawa, to wato ba a haɗu an zama ɗaya ba.
Na'am. Gaskiya.
Ka gane?
Mm.
Sannan kuma wato yanayi na rayuwa, kamar mu irin harkokin da muke, harka ce ta jama'a.
Mm. Mm.
Babu yadda za a yi kaƙi jama'a.
Mm.
Saboda me? Saboda duk abin da za muke nuna muna koyar da mutane ne wasu abubuwa, wani zaka ga kaman ana yi kamar da kai aiki, amma duk a ƙarshen abin muna nufin mutane ne da gyara. Idan kaga kana irin wannan halin, to za mu nuna ma ga irin mai halin nan, ga abin da ya kasance da shi daga ƙarshe. To in kana yi sai ka daina. In kuma mai kyan kake irin wanda ka gani ana nuna, to sai ka ci gaba da yi, saboda zaka ga yadda makomaka za ta kare. To kaga idan ya kasance kuma mutane za su tare mu a titi mai musu wula da girman kai, kaga ai ba za su koma su ɗauki nasihar mu kuma da muke musu ba, muke nuna musu. So dole ne ka karɓi mutane, saboda abin da muka yi na jama'a na wato na wasa suka gani, shi yasa suka zo suka nuna suna son mu ko suna son su yi magana da mu. To idan kuma muka nuna musu wulakanci, kaga ai ba mu daidai ba. So dole ne mu rungumi jama'a, mu riƙe jama'a, saboda jama'a rahama ne. Kuma duk wani ɗaukaka ta harkar wasa, jama'a su ne. Lokacin da baka da jama'a to ka rasa. Wannan haka yake. Amma wani zancen girman kai da wani ba namu ba.
Amma gaskiya na ji daɗi kuma wallahi gaishe mun da aminin ka
A'a, ni ai yanzu zo mu so nake mu je mu dan zauna ga wani dan ana dan sai da lemu ka dan shi hankali kai dan kwanta.
To kuma ma dai.
Abba kenan, to ya aka yi?
Wallahi lafiya lau. Hajiya. Amarya, abun fa ba magana fa sai godiya.
Allah ko.
Allah.
To da kana ta wani kwana kwana kana karkacewa, to dan Allah yanzu kai ya kake ji? Ai ka ga kai kanka ka canza wallahi, ko abokanka ba sa gaya maka?
A sosai, ba sai kin faɗa ba wallahi hajiya, wannan abu gaske.
To kaga wani albishir nake so in maka kuma. Ka san Huda? Wata ƙawata nan aminiya ta ma zan ce maka?
Hudda, hudda.
Tana zuwa gidan nan kuwa?
Okay, hudda. Ai za ki ganta a loko kamar mutum ne kirki, amma a waje in ta fita awai ba sauƙi.
To ita ma.
A'a, na san hudda ai.
Daidai ka faɗa ai.
Gaskiya ne.
To ita ce ta ce in gaya maka ita ma tana da buƙata za ta je ta karɓi wani saƙo na alheri ita ma a wurin.
Amarya, amarya. Wai da are you telling me cewa inda nake ganin ki ita ma in je in dan ganta?
Yawwa, ashe ai to ai na san kai ba sai na fassara ba za ka gane.
Kuma biki damu ba kai ba wani abu.
A'a, ba wani abu, ba matsala, ai aminiya ta ce. Ka san in na kauce zai iya kawo matsala, shi yasa.
Gaskiya wannan amincin naku kan mai ƙarfi ne.
To shi kenan. To abin da nake so kenan, to ga wannan. Sai dai kaɗan ne.
To shi yanzu wa'annan ɗin daga ɓangaren ki ne ko daga ɓangaren ita hudda ɗin?
Ita ai da kanka za ka je ni nawa ne wannan.
Yadda an samu irin ku guda biyar ai ba wata sana'a.
A'a, riƙe mu biyun ma muke.
To a samu wata huddan man bayan wannan hajiya to kuma.
A kaga tsaya. Ita ma fa dan aminiya ta ce, shi yasa ne.
Wato har yanzu kuka kake yi? Ka zauna kana ta tunani? Haba Umar. Wannan kuka da kake ai kamar baka yarda da kaddara ba kenan. Haba Umar. Kai kanka ka san fa duk mai rai mamaci ne. Umar, yaya za mu yi? Allah ya fi mu son Khadija ya ɗauke ta. Ba yadda za mu yi. Ko ba haka ba? Kuka ba naka ba ne. Addu'a ne naka. Ka yi imanin cewa yanzu yarinyar na Allah ya sa tana cikin rahama Ubangiji. In kuwa ka san da wannan, ai ya kamata ka zauna kai tai mata addu'a. To me za ka zauna ka dinga yi mata kuka? Addu'a za ka dinga yi mata. Wannan kuka ba naka ba ne. Sai dai mai fatan Allah kuma ya zaba maka mafi alheri. Ka yi haƙuri. Abin da za ka yi kenan, haba Umar. Kana kukan nan nima hankali na tashi yake yi. Ya za mu yi? Dukkanmu nan kowa zaman jiran mutuwan nan yake yi. Sai dai mai fatan Allah isa in tamu ta zo mu cika da imani. Ka yi haƙuri, ka ji? Ka yi haƙuri. Makaranta ta shi. Yi haƙuri.
Ina son Umma. Bari ki.
Me ne wai haka? Kike min irin wannan kiran mafarauta?
Kin ga jikin Umma ne?
To na ga jikinta, ni na sa mata ciwo? Ai ba Ni na sa mata ciwon ba, Allah ya sauke. Menene? Ba sai ki je ki nemi babanki ba? Ina ruwa na?
Ba wani
Kuka damu da ita. Me ya dame ni?
Yaya, menene ne? Ya aka yi? Eh? Hajiya. Balaraba! Balaraba! Balaraba!
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Umma.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa mutuwa hutu. A shi kenan kuma. Allah haɗa mu a aljanna.
Na fito wallahi.
To ke sai ki zauna ki daɗe kina ta kwalliya ki ta kai. Kina ta nauyin jiki. Amma ya kamata.
To ya zan yi? Jikin ne yayi nauyin da gaske ai.
A wallahi kina da nauyi.
Alhaji, cikin nan ma ya shiga wajen wata ya yi 6 ma, ya ma tafi na 7 wallahi.
Balaraba, balaraba.
Na'am.
Allah raba lafiya kaji. Allah raba lafiya.
Alhaji ni.
Ran da duk aka ce kin sauka lafiya. To Allah. Babu. Zan ba ki kuɗi masu ainihin misali.
Ke Fatima ya ki? Zo. Daga ina ki?
An kin daga bikin nan mana na gaya miki.
Bikin da kika je jiya me yasa kika ƙi dawowa da wuri? Eh? Wato jiya har ƙarfe nawa kika ƙi dawowa da wuri ko? Wato Fatima haka ke so ki tsiri irin wannan abubuwan ko na ƙawaye ɗin nan, ki yi nan ki yi can ko? Dan a riƙa cewa tunda mahaifiyarki ta rasu na yi sake da ke ko? Tunda babanki ba zama yake ba, ni dai ni nake zaune a cikin gida da ke ko? Wato yanzu ko magana ne miki ma sai ga kina wani ɗagawa, kina wani ɗan ɗagawa ɗin nan. Me yasa ke mun haka?
Wallahi jiya fa 5 na dawo, kuma yau abin da ya sa ki gana.
Ke ƙyale ki.
To ƙarya nake.
Salama, ina ta sallama.
Alaikum salam, ana samu ki. Gida. Magana ne miki.
Balaraba, lafiya?
Ko ba ka ji ne?
Ina fa lafiya yarinya za ta ƙaryata ni saboda babanta.
Ina ji babu.
Ba
Tsaya mana.
wallahi tallahi. Zan magani a gidan nan. Zan yi magani. Zan magani. Da ni ke magana.
Ko ƙarya ne mata.
Za ku ga wanda ni. Ne? Wallahi za ki shiga gidan nan.
Balaraba.
Haka za ki zauna ki ci abin da ita. Sannan ki kin yi namiji wallahi tallahi. Ina amfani irin wannan.
To ai haƙuri ake yi irin wannan, kai haƙuri. Wani mai wucewa ne.
Baiwar Allah nan ita ta sanya yarinyar nan gaba ta tura mata domin ta gyara tarbiyyarta.
Allah. Gaskiya. Wallahi ni na sani, wallahi tana ƙoƙari kullum na zo irin abin da muke kenan.
Wannan yau wannan ne wannan ba sai dai Allah ya mata sakayya ba abin da take mun a gidan nan.
Allahu akbar. Balaraba kenan. Allah ya miki albarka.
Sannu ki da zuwa, sannu da zuwa, ba ka na gajiya.
Yau abu ina gajiya, kuna nan kalau?
Lafiya, lafiya.
To madalla, sannu.
Madalla, sannu sannu ku dai, sannu.
To madalla, yau.
Ba sannu haƙuri, a ta haƙuri.
To shi da yau ba, yau sannu.
Sannu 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 sannu. Ina zuwa.
To a ya da apple din ta ji Alhaji. Ka samu da apple din.
Me haka? Allah ta. Ai kin sani? Hakurin.
Kiya kina kyautata min fa.
Ai ni Huda, ni Huda, ni Huda da ke gani na, babu irin sharrin da ban iya ba. Wannan abin mujarrabi ne, kuma ki jarraba ki gani.
Ni ma in jarraba ɗin.
A'a. Idan kika jarraba in Allah ya wallahi zai miki amfani, ni na tabbatar da cewa.
Shi yasa nake son ki a kusa da ni, Amina.
A'a, hey, baby, baby. Kin ne kin san kin A'a, haɓa.
Me haka kuma?
Ai fara alfara miki rawa tukuna tun da ke yanzu.
Ai a jira ya fito, duk sauri dai da ake yi.
A'a, to ai ba ki san wani abu ba. Kin ɗaya na daga ciki muke fara mai wasa. Hey, hey, baby, baby.
Haba, mu da bari mana. To ke ma ba sai ki ƙoƙari ba yanzu an saura ke.
Hey, me yake ce na maka nan? Mu ma muna nan akan gani.
Ka tsaya ka jira ni mana, ina zuwa.
Aha, ba amarya, ba amarya, da Allah do me a favor mana, ya ki irin wannan. Remember jiya fa sai ƙarfe 3 da dare muka rabu. Kuma yanzu kawai ki ce wai in zo in kwana gidan, gaskiya ni yau ina so in kwana a gida ne. Come on, you know me now. I have an extra energy. Ba wai wannan ba ne. Kawai I just want to raise in je gida ni ma in zauna da mutan gida. Ya zai kullun ta kwana wajen ki, amarya? Amarya, amarya, so for today dai ki dan huta, ki hakura. Idan kika hakura yau, gobe kuma a wusi wata wudu, gobe ba komai ai dai ina nan amarya kake da ko.
Kai da waye haka? A amarya kake da ita?
One of my concubines, Alhaji. Ka san yanzu ina da su a layi, Alhaji. Je nan, daga nan in koma nan angle ɗin nan, in karɓa nan in karɓa, do me I do you, money dey come out.
Allah ca nake ka waye yanzu, ba da ba ne. Ya kamata ka san abin da kake. Ka san irin zufayar da rayuwar nan take ciki, ko dan cututtukan zamani ma ka ɗauke kafa daga kan irin wayannan shirman. Ai it's high time.
Ka ji ka. To yanzu cututtukan da kake faɗa, wacce ma kake faɗa tukunna?
Ka san dai akwai cutar da ake kira HIV ko?
Ai ka ji. To ai ita wannan cutar yan ƙauye take kama, ba ta big boys ba ce. Ya kake haka ne? Kai baka changes ba. Just look at me. Take a good look at this car. Ka dubi jikina, ka duba wuri Alhaji na ɗayar nema. Ba fa wani sauƙi fa al'amari na fa, matan nan sun gama spoiling ɗina, Alhaji.
Ta big boy. To abin da nake so da kai, ko dan baka bari dan haƙƙin Allah ba, ka bari dan lafiyarka.
Alhaji, na fafaso masifa kawai nake, Alhaji.
Amma look, amma ka san cewar su kansu wayannan ɗin da komai da lafiya ake yi ko?
Gaskiya ne.
To kai hankali da rayuwarka.
To ai na fi kowa lafiya, Alhaji.
Ko?
Wannan kuma abin sai dai wasu.
Ba za ka ji ba kenan.
Ya to ya in ji. Ka tsaya mai wata magana arzikin ka. Ko kai kama eh?
It's your time. Ah, no, ka ji daɗi.
It's my own time, Alhaji.
Enjoy. Eh, amma abokina a titi.
Say it again. Eh. Allah ko?
Allah.
Wato tausaya mun ma kake, amma na ga idan banda ina ganin kunya kama bai kamata ka gaya mun wannan.
Wallahi. Ba na abu idan ka gama kwankwafa ɗin ka ne.
A to wannan zuwan kenan daga riga koya.
Wallahi kasin dina ne. Na zo da damuwarsa, ka san rayuwa.
Ka gani Alhaji, yaro ya tambaye ka school fees, ka fara bashi appointment sai gobe. Bambancin ka kenan mai zuwa kasuwan da mai hajiyoyi. In ni ya tambaya school fees din yanzu nan zan bashi. Haka za ka kare yaro ya dinga yanka ma appointment.
Fatima. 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 Ya kika baro cikin gida kuma kika zauna kika zauna?
Na ne abin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe ni.
To kuma saboda Allah shi za ki ringa yin kuka? Ki haƙuri. Na zo da an gaya miki na zo gaisuwa ko ban same ki ba. Allah ya ji kanta, ya haƙuri.
Da godiya.
To Allah ya ji ɗan hajiya. Allah ya mata rahama. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. Kin ji? Ki daina kuka. Yanzu ita Balaraba daga mutuwar hajiya to dan da me take miki?
Da ba abin da ma ba a kai.
Yanzu daga mutuwar hajiya kurum kuma ta gaya miki abubuwa. To dan Allah ki daina kuka, kin ji? Ba Fatima. Ki tashi ki shiga ciki. Ki haƙuri, tashi. Yawwa. To ni zan koma. Yawwa, ki gaishe da Alhaji. Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Baccin munafuka, tashi! Barauniya. Tashi mu je waje ki bani kuɗi na. Fita ta yi bayani a can. Sai ka ce gafiya ce uwarta barauniya. Munafuka. Ni za ki wa munafunci? Har da wani shiga ɗaki da yin wani bacci na munafunci na tuni bibi irin naki? Ki cuce ni? Ƙarya kike yi.
Kai, wai yaya menene ne? Me ya faru?
Yi ai dole ka zo ka ce menene ma.
Menene?
To ga ta nan daga ni sai kai sai ita a cikin gidan nan, mutum uku ne a cikin gidan nan, ba wani na huɗu.
Haka ne.
Na ajiye kuɗi, ku da ƙawata ce ta kamun ajiye kuɗi 2,500, za mu je mu kai Samira ta gudunmawa da za mu kai. Gashi nan na nema na rasa, in kuma kai ka ɗauka ka bani.
Ni? Tun da muke da ke kin taɓa ganin na sa hannu a cikin
Na sani, na sani. To ita ce kenan.
Fati?
Wallahi baba ban ɗaukan mata.
Ka ji yarinya ƙarya ne.
Ni zaki barci kunya? Yanzu abin har ya kai ga abin da hannunki bai aje ba, ki je ki sa hannu ki ɗauka. Amma kin ci amana. Yanzu bai wa Allah nan irin yadda take tarerayar ki, yadda take miki a cikin gidan nan, bai isa ba kuma abin ya kai ga sai kin je sata.
Yo ai ban isa ta tambaye ni ba, da na isa za ta tambaye ni ta ce in bata, amma da yake ban isa ba sai ta ɗauka.
In ga barawo a nan gidan? Ni? Yanzu Fati har kin kai babin da hannun ake bai aje abu ba, amma kuma zai je ya ɗauka. Yanzu duk irin yadda bai wa Allah nan take tarere ki, duk abin da take miki bai wa Allah nan, kamar ƙwayar ido ta mai da ke, abin ya kai ga ita za ki tozo ta ki kunya ta, a ba ta ajiya ki zo ki sa hannu ki ɗauka.
Wallahi abba.
Fati ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Can yaushe kuma tunda ba ɓera ba gafiya gashi nan abin dai ba hali wallahi wai ɓera je kasuwa.
Kai.
A zo a biya ni kuɗi na.
Kai, bari in yanke hukunci gaba ɗaya. Abin da nake so da ke, Fati, ki tattara inaki inaki, ki ɗauko daga nan ɗaki ki bar man gidan nan. Na kore ki ba wata magana. Ki koma gidan Alhaji Bala ki zauna. Kin ji magana da na gaya miki? Kin ji can ɗan ma zan zo na same ki mu zauna. Dan kai ya kama ni da laifi. Yi haƙuri kuma ɗaki.
A'a, wajen koma ɗaki a biya ni kuɗi na kuma gaskiya sai dai a Wallahi sai dai
Zan baki kuɗi. Baiwar Allah zan baki kuɗi ki. Ki ci gaba da haƙuri nan da kika saba. Ba zai mata zaki ba. Ciki dawa, ki yi haƙuri zan baki kuɗi ki. Kin ji magana da na gaya maki? Kin ji magana da na gaya maki? Billahi lazi kin san Allah zan gama magana ba su.
Kana ji ko? Yanzu nan ina zaune. Kawai sai na ga yarinyar nan Fatima, yar wajen marigayya. Wai baban ya koro ta, wai kishiyar uwa dama ta tsangwama mata, ta yi wannan ta ce mata wannan, wai ƙarshen ta ma wai ta mata sata shikenan ta haɗa ta da uban, uban ya koro ta. Yanzu ba ta san nan gidan ba, ba shikenan ba, ba ta farfarin yaro shiga duniya ba kenan. Fatima yar wajen marigayya mana.
Ita ce a nan gidan?
Tana nan. Yanzu nan ta shigo tana kuka.
Kai.
Dama na ce ya aka kare da uwa. Tun daga ganin uwan na ta rasu shikenan. Wai wai ta mata sata, ta mata waye waye.
Sata.
Wai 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 ta ne mata sata.
Dala kira mai ta.
Fatima! Ke Fatima!
Na'am.
Ai ni wallahi abin ya ban haushi wallahi ba kaɗan ba.
Me haɗa kuɗi da
Ki ɗan daɗa matsowa mana nan ki kin koma can bayan ke da mahaifinki.
Dama wacce ce wannan satin mata kuɗin.
Ke kin ɗauki kuɗin ne?
Wani irin sata za ta yi Alhaji? Masifa ce kawai ta kishi na uwa, uwar ta mutu ma kishin ya tattaro ya komo kan yarinya.
Haka kawai. Wani zai kuma yarinya gashi ta dora mata ciwon shakuwa.
Tafi shi ki shiga ciki.
Ki sha ruwa.
Ai ni ban san me yake damun matan nan ba. Ni ban taɓa ganin jarababban kishi irin na Balaraba ba a duniya.
Allah kyauta.
Shi kuma ya kasa ganewa.
Ai irin waɗannan nisa ake yi. Sai fa lokacin da ka kuɓuta a hannunsa sannan za ka fahimci cewar ashe da ce kai ta ce ni.
Ai baka sani ba, ni yanzu dama cewa ne, dama ina abin yana cikin zuciyata.
Na
Ka a'a koma dai. Tun da yarinyar nan, yarinyar da yake so Hadiza ta rasu. Bai sake neman maganar zancen aure ba.
Ki da Allah na zuwa da Allah. Ana maganar Balaraba ta koro yarinya. Kin ɗauko mana maganar Umar.
Me ya kawo maganar Umar?
Ai ni wannan magana ai ta wuce, yanzu yarinya ba sai ta zaman ta a nan gidan ba.
Wace?
A za mu iya riƙe ta, ita Fatima.
Faɗi.
Ni shawara nake bayarwa. Tunda wancan zance ya wuce, nace maka yanzu tunda yarinya nan Fatima ta zo.
Au.
Yaron nan Umar tunda shi ya ƙi magana aure, yanzu me zai hana a haɗa?
A haɗa sa ɗaura masa aure. Yaron nan ki bari ya kwantar da hankalinsa, duk abin da za a yi.
Yau tun da zancen kwanciyar hankali.
To me ka maganar ta?
Abin da yasa na kawo. To ai shawara na bayar ba.
To bata shiga ba. Sai a ɗauro a ɗauko ta, tunda Allah ya kawo ta, ta zo da kaya, in kishi uwa ta koro ta, sai mu tattara su mu ce to zo yaro ga ka a ɗaura aure.
Ba haka ba nake nufi.
Ke kenan ki ku fara kenan. Ta zo yarinya ku kanti bata ba a nuna mata wanda za ta aje akwatin ta ba, kin fara ɗauko magana wai a ɗaura mata aure, a yi mata mai yare na ke da kallon ta yadda ta zo ta zauna wurin nan. Ciwon shakwanta ma bai sake ta ba tuko. Kike mata maganar ɗaurin aure da yaro da cikin gida. Ki sa ido ki ƙyale su. In ya ganta ya ce yana so, ta ce tana so, iyaka namu shikenan mu ansa mu ci a haɗa su. Amma kin
A'a, ni fa shikenan dai zance fa ya ƙare. Tunda dai ni dai shawara na kawo kuma ka ga to shikenan.
Ba ta shiga ba. Ba ta shiga ba.
To Allah ya kawo su.
Ba da wani yaro wani zan tilasta mishi wani abu. In ya ganta ya ce yana so ta yi masa, sun ansa wa junansu, su gaya mana mu ji.
Wai dan Allah me yasa kake haka a kaina? Bai kamata a ce kana kokonto a kaina. Ka san da cewa kai nake so kuma kai zan aura. Me zai sa ka riƙa sake-sake a
Na sani, amma gaskiya ni abin da ya faru ne gaskiya na ke ɓata mai.
To yanzu tsaya ka ji. Yanzu ka gaya mun mene maka.
Ok, baki san abin da kika min ba?
To kai haƙuri, ko mene maka?
To ba komai, na haƙura.
Shi ke.
Umar, lafiya? Na ganta ma ka shiru.
Ina ɗan tunanin wasu abubuwa.
Wallahi ka ga assignment aka ba mu a makaranta. Ni kuma na kasa yi. Shi ne ce bari in zo ka nuna.
Mu gani? To yanzu me kike ganin za a yi?
Ba ka zo ka koya min ba in zo.
To kin ga tun da haka nake bari in nayi a ɗakin kurin in so sai mu nuna miki yadda aka yi. Ko?
To shi.
Yawwa, to ga. Je mun ba in yi so in na dawo sai in karɓa ko? Ni bara in fito.
Sai ka dawo.
Ƙarfin ƙauna zuciya yi tasiri bai ɗaya, ƙauna duk ta mamaya, ba ni ba sauran wuya, zuci na ta sanyaya, ba ni yau ba duniya. Waya waya duniya, ni zan so mu ci moriya, zana ba hanyar gaskiya, ba ni ba samun wuya.
Nasara sa'a, nasara riba, mu dai mun gode, samu ribar duniya, ƙara samun moriya. Sa'a, nasara riba, mu dai mun gode, samu ribar duniya, ƙara samun moriya. Ya ga masoyi dan tsaya, saurare ni na tambaya, kai ka san ko duniya a bar so ce mai walƙiya. Kalle ta ita duniya, ana ta samun canjiya. Kai hankali da duniya, don kaucewa zaniya, ko kuka dai dariya, don ba tabbas duniya. Nasara sa'a, nasara riba, mu dai mun gode, samu ribar duniya, ƙara samun moriya.
A ranaku na tambaya na yau da gobe da tunjiya, kowa sai ka ji ya biya ya ce sai dai duniya, in kuma ka ƙi ka tsinjiya za ka gani da idaniya. Mai sandak ya ci moriya sai fa ya kame shi ɗaya, in kuma ka ƙi ka sha wuya kaga a nan muke duniya.
Nasara sa'a, nasara riba, mu dai mun gode, samu ribar duniya, ƙara samun moriya. Mai so baya danniya, sannan bai neman tsiya, kalle ni dai dariya, ƙara samun juriya, tabbas kai kai mamaya, zuci na fa gaba ɗaya. Wayo ke ko duniya, ba tabbas ta tsaniya, sai mu ba Allah bai ɗaya, ba mu ba samun wuya. Nasara sa'a, nasara riba, mu dai mun gode, samu ribar duniya, ƙara samun moriya.
Huda manya gaskiya baki da dama. Shi yasa fa nake son ki kusa da ni wallahi.
Bari ki ci Balaraba. Ai Abba. Ai Abba ni san gaya miki Abba kuwa.
Ke za ki gaya min baba ni? Ni fa da baki.
Ai tun ƙarfe 10 na dare. Gaya miki har zuwa asuba.
Ido biyu. Kai mutuniyata. Ki ce ke kin fi ni ƙoƙari ma.
A'a, ni na ma nemi wai shi kwana biyu ina shiga ne.
Ni wallahi to Abba fa baya jin daɗi. Yau dai in ga kwana 6 kenan ya zo nan ya gaya mun baya jin daɗin jikin shi, amma na ba shi isasshen kuɗi wanda za su wadace shi. Na ce je asibiti kuma na san kuɗin za su ishe shi, amma fa ba wani ma ciwo ba ne, irin zazzaɓi ne kawai da ciwon kai. Na san kuma zai ji sauƙi. Kin ga in ya ji sauƙi to ma ke mutuniya za to yanzu ake abun ma ya rage saura ke ma kawai. To tunda me ni me nake nema kin ga yanzu buƙatar
Tsaya ki ji.
me nake nema?
Ka wannan kike dai.
A haba da Allah.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Haka idan? Da ina ta sauri in taho mai sallah tare sai ka idan.
Na yi gani. Wai mai sallar tare?
Mm.
To ke banda abinki sai ka ce wani irin mata da mijin nan kuma.
Me haka dan Allah? To in ba matarka wace ba ƙanwarka wace kuma ka sanya ko ga matarka?
To, To ni baki bani ma na yi addu'a, barin addu'a ko? To kin ga na yi addu'a, na shafa, kin shafa, kin san me na roƙa?
Nan dai ba ka roƙi ai.
Eh, gaskiya ne. To ya aka yi?
Eh? Na ce maka wataƙila ni matar ka ce baka so.
To ya yake so ce miki?
Ni wallahi Allah ni da za ka yadda Allah ni zan maye gurbin haɗi.
Eh.
Babu tabbas a rayuwata ta duniya, kar ta kumanta. Babu wanda za ya kuta mutuwa dole ta gista. Aljanna ita muka kwaɗaita. Allah dai ya bada sa'a, ya ji kan ni ce mai ɗa'a.
Khadija ni ina ta addu'a ki samu sa'a, ki samu sa'a. To ke kin san fa ita Hadiza yarinya ce mai ladabi da biyayya da sanin girman manya da sanin ya kamata.
In Allah ya da ni ma zan kwatanta haka har ka ga abu na.
Eh, Fatima ke.
Tun da dai cikin kayan sallah ba.
A'a, ki ce hada.
A ni ta mun gama?
Eh.
Ci gyaɗa.
To ai ni kin san ni ba wannan abubuwan dabban damu da Kamar ya gwale.
Yanzu kenan gwale na.
To ai ni ban fiye son gyaɗa ba gaskiya.
Ina na ga cikon gajiya.
To bara ni. A ba zan bare ba.
Za a yi kaɗan.
To ai ni ba ta burge ni sosai. Amma kuma gyaɗa fa da daɗi. To ke gyaɗan nan da yawa haka yaushe zan
Ta nawa ce fa ta faɗi 20.
Ke to ake ciki na ba zai cika. Na ni ta isa.
Na Allah. Karɓa. Duka. Na iya?
In iya kafa to kuma ciki na ya cika fa ka cin abinci.
To ba shi kenan ba. Ka huta ba.
Yana kika so wannan gidan?
Nan baya.
Kafa ki ce fa ina son ba.
Ba ka ce ba daɗi ne? Karɓa. Duka.
Ibrahim. Ɗaɗina da kai Ibrahim akwai riƙe amana. In kuma da Allah ya mai da mu. Tsakanina da kai Allah ya saka wa da alheri da madara. Saka ba da alheri.
Wannan sai dai Allah ce Allah ya saka cika da imani. Dan ba saukin ma bai kamata a neman ma. Dan ka tafi. Kai na gaya maka da HIV da AIDS a duniya kace ba kai ma believing on ba. To yanzu gashi ta taba ka.
Kawai Ibrahim ka san an ce dama amma man kadar Allah ko kadari.
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ba dora ba abin da ba zai iya ba, kai ka je ka doro kanka wannan bala'i.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Akwai wani magani wani ARV na mutanenmu ne masu HIV a dan sama ko ƙwaya 5 1000 ne Ibrahim ka taimaka rayuwa ta.
A'a ni ba zan saya ma magani ba, duk wani iya ƙoƙari akan ka zan yi. Kai inda wata buƙatar abinci da waye ya ta dinga ci dai kafin Allah ya lokacin sa.
A neman magani Ibrahim, a neman magani.
Allah ya sauke. Tashi mu tafi.
Ibrahim a neman maganin nan mana na dubu
Ba komai. Eh Allah ya sauke. Na dawo.
Na kwana 5 kenan.
Na dawo zan duba an ga me zan yi a kai.
Ibrahim.
Allah ya sauke.
Ba na ji sun ce wannan Bill Gates ya ba da kuɗi ana ta kai yanzu ba samu maganin nata ba ne.
Kai da kake cikin halin kai kasan Bill Gates na taimaka a kanta. Ni na san me ce AIDS ma.
Kuma akwai alƙawari, akwai amana tsakanin mu kai. Mai fitsari nake ji ɗauke ni akwai yunwa.
To me zan yi ma ne yanzu? Sanda kake samun arzikin na ka manta da kowa, ni fa nake zuwa in dako in ci da mu a gida.
Ni ne Ƙofar Wambai, ni ne Malam Ƙato, sai dai in dako in ci da gidanmu. Kana da kuɗi. Sai yanzu da ka kwaso wannan ciwon, me zan ma?
Sai maka aliba a watsa da dan uwa.
Ba an gaya ma gaskiya ka iya yadda. Sai yanzu ranar mu ta zo.
Kai fitsari nake.
In kama ka to fitsari kai a kwance mana, me kake so kai mana a kwance?
Kai fitsari nake. Kai fitsari. Kai wani abu mana.
Ba abin zan iya ma.
Kai da ba dan uwan da Allah.
Gashi nan ka fara ma, me a kwance mana?
Kai da mai fitsari gashi nan ma.
Kina nan kina ta shiga gari, ni ina nan jiki yayi nauyi.
Wallahi kuwa ai na.
Kullum daga ba ƙofar falon nan ba sai ina ciki a zaune.
Ni tausayi ki ba nake ji wallahi. Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Wannan kuma daga ina? Kai Allah mu ba mutane guri da Allah. Ina ka san mana kuma bakin yaron?
Ba Ali ba ne ni?
Ni ne.
Ke kanin Abba ne da Allah. Ali a gari?
Lafiya ƙalau.
Ina Abba?
Abba dai yana gida wallahi ba shi lafiya.
Ne?
A rashin lafiya ta yi nisa ne?
Yana gida. Wallahi. Sai dai a kwanta sai dai a
Abba?
Har yanzu?
Wallahi.
Ah, ai kuma je mu dubo shi. Ai ma je mu dubo shi. Sai ki shiryo gobe mu je.
Yanzu ma sako ya bayar ce a kawo miki.
To shi kenan, Allah ya kai mu. To. Ni mai magance ta ke karanta mana. Ni ba zan iya ba.
Shi yasa nace ki tsaya ki ci gaba da karatu ki gani.
Ni zan koma.
Za ka tafi?
To shi kenan, ya da gida ko?
To ka gaida gida. Allah dai tashi ka faɗa.
Inna lillahi wa inna
Ba dai ya mutu ba yake gaya mana ya riƙe. Mutuwa ya ki gaya mana? Ya aka yi? Ya mutu ko?
Ba mutuwa ya ba, Balaraba. An ce Abba yana da ex.
Eh?
So uku ane mai text.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana
La ilaha illallah.
Balaraba!
Balaraba! Wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah. Wayo Allah, wayo Allah, ciki na har ya juya. Wai, oh, na shiga uku, na lalace.
Kin shiga uku ko na shiga uku?
Wai Allah, amma sharrin ki ne wallahi, duk ke kika ban shawara.
Ya za ki ce
Wallahi tallahi ke kika ban shawara, duk kin zama mun muguwar kawa kuma yau. Wayo Allah na.
Ya na zama miki muguwa kawa, ke zama muguwa kawa ba a nan gida yake ba, ni ma kika haɗa ni da shi ba.
Wayo ciki na, wayo Allah.
Kin cuce ni, kin cuce ni, kin da cuce.
Wayo na shiga uku, na lalace. La ilaha illallah. Yes, Abba.
Ba ke kika haɗa ni da shi ba.
La wayo ciki na, wayo ciki na, wallahi ciki na har ya
Ke kika haɗa ni da shi wallahi, ke kika haɗa ni da shi ne kin gama da shi. Kin cuce.
wayo Allah.
Wani ina da saurayi na kika ce mun zuwa nema Abba. Wayo Allah na, wayo Abba ka sa mana jaraba, wayo mai shiga uku. Cutar X. Abba yana da X.
Ke kanki ma kaɗai kika sani kenan, kanki kawai kika sani. Shegiya ni da ya bani da ciki ma ai ni na fi ƙwaruwa, wayo Allah na. Wayo na shi.
Sake tafi da wani uban lallabi na.
Wallahi islamiyyar mu zan tafi, shababul islamiyya. Zan tafi maulidi.
Za ki tafi wani? Ye! Lallai ya yi kyau, baki san me ya same ni ba. Wata ƙwata ce da muke school tare, wallahi Allah ya mata rasuwa. Yanzu haka wata tana ta makale wa saurayin ƙawarta da ta rasu. Hafta ma a gidansu ma take yanzu. Ni kuma yanzu Allah ya jarabe ni da ƙaunar shi da san shi. Na rasa inda zan sa kaina. To yanzu haka so nake in je in same shi kawai in bayyana mishi buƙatata. Yanzu haka so nake in je in nemo duk inda yake. In samu in gan shi ko hankali na ya kwanta.
Gaskiya kan ƙawata kin yi gaskiya. To Allah ya taimaka, Allah ya baka.
To ina albidin kika tafi haka?
Alibidi na yara sun mun gaba da shi.
Malamin wallahi idan ban je ba sai ya duke ni. Gudi ko da kira ki tafi ai wani. Ka gane ni ko? Ka san ni?
Ban san ki ba.
To a gaskiya ni kaina na san ka kuma baka da labari. To a gaskiya na ji labarin abin da ya faru da kai ne, wato rasuwar da aka yi maka. Shi ne na matsa dole sai na ganka saboda haɗuwar mu tana da muhimmanci. Amma kuma na ji labarin akwai wata Fatima wacce take son ka. A yanzu haka ma tana gidanmu.
Ke da ka san tambaye ki. Wai ke a ina ke kika san wannan magana? A nan unguwarki?
Kaka damu da sai ka san a wace unguwa nake ko kuma aka yi na samu labarin ka. Duk wannan hankali za ka iya sani. Ina fatan za ka karɓi soyayya ta hannu biyu saboda gaskiya ni son ka nake kuma soyayya irin ta aure.
To shikenan, zan je in shawara.
Kada ka damu, haɗuwar mu alkhairi ce kuma akwai nasara akwai sa'a.
Nasara, nasara.
Kina da baiwa, addu'a nake da dawa, Ubangiji nake gayawa, rahamar sai ya zam da dawa a gare ki. Ina ta roƙo kullum, ina ta roƙo rahamar Allah ta sauko, ki samu sa'a, ki samu sa'a.
Nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah. Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, mu samu sa'a. Nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah. Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, mu samu sa'a. A duniya ka nemi sa'a, kirki da kyan ɗabi'a, kai karatu da sana'a, zama na lafiya da jama'a. Ginshiki zama na lafiya, arziki zama da gaskiya, duniya zama da lafiya, zama da lafiya a duniya. Mu samu sa'a, mu samu sa'a. Mu nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah. Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, mu samu sa'a.
Ni'ima tana ga Allah, nasara tana ga Allah, ga idona yana ta kwalla, Allah bani daɗin kamala, taimako gare ni Allah, dan in samu daɗin basira, juriya gami da tsira, gunsa Allah mafi basira, in samu sa'a, ki samu sa'a.
Mu nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah. Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, mu samu sa'a. Babu tabbas a rayuwata ta duniya, kar da kumanta. Babu wanda za ya kuɓuta, mutuwa dole ta gifta. Aljanna ita muka kwaɗaita. Allah dai ya ba da sa'a, ya ji kan miji mai ɗa'a.
Khadija ni ina ta addu'a, ki samu sa'a, ki samu sa'a.
Nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah.
Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, ki samu sa'a. Mu nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah.
Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, mu samu sa'a. Mu nasara, mu nasara, nasara tana ga Allah. Nasara muke ta nema, mu samu sa'a, mu samu sa'a.
Kai yanzu duk Jere, duk faɗin Jere, a ce an rasa wanda zai biya ma school fees, sai kana to yanzu ɗauko kafar da kake ma. Nawa ne school fees?
₦1000.
Ga school fees. Wannan kawo mota. Wannan kaiwa babanka, ka ce kuma ina gaishe ta.
Za ta ji insha
Kana ji? Duk lokacin ina ciyaman local government ɗin kuwai ba su taimaka muku ne?
Wallahi yaya, ba su taimaka. Ka san al'amuran yanzu ya rikice wallahi.
Allah ya sauke. Abinda nake so daga yau, kar ma ka ƙara cewa za ka ɗauko kafa ka ce sai ka zo. Kaga yanzu kuɗin school fees ɗin da na baka, kuɗin mota ma ya fi ƙarfin sa. Abinda nake so da kai, duk lokacin, wani lokaci kake biyan school fees?
Wallahi kowane time.
To zan ringa kintatan lokaci ko in ba da sako a kai maka. Kana da ID card na makaranta ai? To zan ringa tura ma. Akwai banki a ƙauyen ku, za a ringa sama kana ɗauka, ba sai kana zuwa ba. Ka ce ina gaishe su.
Na gode.
To
za su ji.
Allah sauke.
Me ya same ki? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallama, wayyo Allah ciki na, wayyo Allah na. Yanzu da gaske ke Abba ya mutu? Wayyo Allah. Abba ya tafi ya bani da jaraba yau.
Lafiya ne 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 ya faru? Wani abba? Wani abba wai?
Abba mana, Abba, Abba.
Abba, Abba kike ci, wani abba, wani abba?
Abba na ne kuma
Waye zo muku da labarin?
Wallahi na ya gidan na da na Abba ya mutu. Wayo saura mu, wayo duniya.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, na shiga uku, wayyo Allah na.
Bari je ga wa Alhaji Bala.
Wayyo Allah na. Kuda. Wayyo Allah na, yanzu mu ma shi ne. Ni wancan kin cuce ni ba sai ke kullum da na cuce ki. Allah ya saka na da ki ake kika koya mu. Allah ya
Kana ji da kyau? Jama'an masu ɗaurin aure suka zo, na cewa ba zan leƙa ba. Tunda dai gaskiyar magana shi da ni ga makoci, amma bai gaya mun ɗaurin auren ƴata ba. Sai dai in ji a labari a waje, sannan kuma fito a ɗaurin aure da ni.
Ba zai yiwu ba. Bai gaya maka ba? Yana makocin?
Wallahi bai gaya ba.
Haka yake fushi.
Salamu alaikum.
Na da shi.
Lafiya?
Lafiya ba lau ba. Na neme ka, na neme ka malam. Ban same ka ba. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode Allah. Lafiya hajiya ba lau ba, ina mu.
Na gajiya.
Ya samu tun gaisuwa a bashi ko.
Kai.
Hatsari aka yi?
Abba. Ai to daidai yake da haka.
Abba,
Abba na, Abba nawa.
Abba Eh, ban ba shekarar jiya ba.
Ci na. Ya rasu malam.
ni Ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rasu.
Zazzaɓi mai zafi kenan.
Ba zazzaɓi ya sami mai zafi, sai aka ce na je muka ce muna son mu duba shi, aka ce ya ɗauke wa kewa da shi ban ɗaki.
Kai kake Kai kake ta wannan.
yana gudawa.
Na neme ka, na neme ka. To ba same ka ba. Na sa
Wayata tana caji.
Kai jama'a.
Yaron nan shekaran jiya muka je muka duba shi, aka ce zazzaɓi ya matsa masa.
Kai kake ta wannan. Bayan wannan zazzaɓin da wannan gudawar duk da yake da wasu abubuwa kurun malam, ashe likita ya riga ya gano wannan cuta ta zamani kanjamau malam sida.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanjamau?
Kanjamau.
Ya za ta kama yaro shiru shiru?
Kai dai ka ga mutum magana shiru shiru ba ta taso ba.
Allahu akbar.
Jana'iza sai yanzu daga makabarta na ce bari in biyo in zo same ka kwana ban iya tsoro amma ni
Yaron nan mai shiru shiru.
Ai sai an da mutum ma a ce ba a gani ba a wurin.
Kai na ga ta kaina.
Yanzu ana zama kenan a ƙofar a can gidan za ki zama korin ka.
Sun wuce nan suna nan muna nan gindin wannan
Kin samu za a yi? Shirya mata ki je wurin ki shiga gida wajen su. Ko mu je muna ƙofar gida.
A'a, ni ba ai kusa a shiga nake tunda ina ɗaki ko kwana min da ɗauko mayafi na fito.
Ku je ku a shirya da Allah a dafa shinkafa, a dafa shinkafa.
Bari in gaya wa a dole abinci.
Gaya mata Ku je a'a da ki je can din sai ku shawarar ku ai.
Yaro kace ya mutu.
Kanjamau. Kanjamau.
Kanjamau a gidan Alhaji.
Yau ina amfani da wannan ba shi ne ya maka.
Alaikum mutan Yaya, lafiya? Ina Alhaji a tafi asibiti? Eh? Balaraba. Haihuwa ce? Eh? Sannu, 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 ba haihuwa ba ce kuma? To ko juyi ne? Ina jin juyi ne. Eh? To menene? Sannu, sannu.
Alhaji.
Eh, a kirawo shi?
Ki gaya mishi.
To.
Da shi da Fati.
Eh.
Su yafe mu.
Ba komai, ba komai, Allah ya yafe mu, ba komai.
Kin ga Abba ma.
Abba. Ai Abba ya rasu, marigayi? Menene?
Kin san ciwon da ya kashe shi.
Eh, kanjamau ba? Kanjamau ce ta kashe shi, Allah sarki Abba. Sannu.
Kin san wannan cikin ma.
Eh.
Kin san nashi ne.
Eh, Abba? Shi kina nufin Abba ne miki wannan cikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shike. La. Balala. Balala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan kai na yau da gawa. Ba shi kwana kai ba shi wani ba ki cika ba.
Yashi. A da Allah ki taɓa ga abincinki. Ni? A kai! Ke ba kin san ai ba zai yi wani ɗauki abu cokali wai in baki ki ci a baki. A in zo in ɗauka ni ma? In juwa ana ɗauka, ana ɗauka. Ki ce wani ba waye ce ki je ki ɗebo wannan cutar ta hanyar banza. Sajiya ma suka guje ki balle ni. Ai ta abin da ya samu gafiya jelarta ce ta janyo mata.
Bani Alhaji Bala, Bala na ga ta duniya. Wato kai ka san yarinya da ake ce Huda ɗin nan, ka san ta ko? Huda. Huda ba Huda yarinya.
Ƙawarta.
Ƙawarta ce.
Faɗa da to ai ita ma wannan cutar ce ta
Allah ka mutu da su. Na rage da girman Allah ya kashe.
To ba wannan wani abu ne ya ɗaga mun hankali.
A ce na haka wani.
Gidanta abu ya faru irin wannan. To shi ne ke ta tunanin yadda kai ya aka yi haka kuɓuta akan wannan harka.
Ya kaji. Ai Allah ba azzalimi ba ne. Aure ya wuce wasa. Kuma duk abin da aka ce za a ci amana a kan tafarkin sufa aure, Allah baya bari.
Ƙwarai.
Wallahi, ka ji maganar nan zan faɗa maka ita. Alhaji Bala, wato ka ce ya aka yi kamar yadda ka taɓa.
A to ba dole ba in san je da aka yi ka kuɓuta?
Wannan yarinya Balaraba tun da ta ratso ta shigo cikin gidan nan da sunan aure ta ɗauko kafarta ta zo gidan nan.
Haka ne.
Ka san ta zo nan ranar Asabar.
Asabar, Asabar.
Lahadi, Litinin na tafi asibiti na kwanta. Tun daga wannan karo da na kwanta asibitin nan kama zuwa yau. To sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na tsakanin a ce wannan miji ne da mata. Amma ina tabbatar maka Alhaji Bala babu wani abu wanda zan iya tunawa gagarumi tsakanina da ita sai Ubangiji Allah sa ni ta lafiya ta nake.
Wato abin da na ce kai lokacin ta ambata akwai tana da ciki.
To ni fa bari in gaya ma, ni da ke ta neman lafiya ta.
An samu dai kawai kai.
Kullum da ni nan ne.
Inna lillahi. To a da kai awo aka ce ka sha nace to mutum na fa yayi.
Lokacin da aka je awo
akai goro akai mace. Gumi na ke towa.
A jiya zuciya nake. Yau fa in banda fa abu mai sanyi ba abin da nake.
Ai ba zai
Ba zai ciwu ba.
Matar bai tana ciki ta je wurin awon nan ba, a nan sai an gane mijinta yayi. In matar ka bata dawo ba daga wurin awon nan da za ta, tana cikin tashin hankali. Duk da iya ga dogon takarda ce suna neman ka. To, Alhaji, Allah ya ƙara rufe mana asiri. Allah ya kiyaye. A tsananta bincike idan za a yi aure.
Yo yanzu kare ya cije?
Ka zauna guda
Yanzu abu da za ka ga sai ya ce daga dogon Balaraba.
Dogon Balaraba. Ka san samu da haka ake sallama ciniki.
Kare ya kai idan ana sallama ta.
Ai ina Allah wani sai kawo shi wannan al'amari.
Ya za a yi? Wai, wai, wai.
Wallahi zan je can gidan.
Wallahi dama so nake in magana da.
To menene?
Wallahi ni son ka nake kuma son auren ka nake.
Ke Fatima. Suna kike ki aure ni? To shikenan, abin da yake akwai kurin ki bari in na zo gida sai in gaya miki.
A'a wallahi ni a nan za ka gaya mu.
Ki duk akan hanya kuma ga.
Eh, an raya suna.
To shikenan ba matsala, ki bari zan gaya wa Hajiya ko me, shikenan sai ki ji daga bakin ki ko?
Yaushe gaya?
In Allah ya da zan gaya mata. To A ki zaman ki ba sai kin raka.
Zan raka ka.
Ki je gidan yaso sai yanzu. To shikenan. To shikenan, to suna da.
Alhaji, dama so ne in gaya maka, na ga kana sauri za ka fita.
To, ca kike Alhaji na ce na'am. Ki faɗa ki ko ki gaya wa.
Umar ne.
To, me yayi kuma?
A'a ba wani abu ne ba. Fatima ce ta zo take gaya min cewa ya kira ta ya mata magana.
Umar ɗin?
Eh.
Ke shi da bakinsa ya ce yana
Ƙwarai kuwa mata to da bai ce ba za ta yi ƙarya ne.
To shi kenan. Tunda haka zan ji ta bakinsa.
Sai ka kirawo shi.
Eh.
Eh, haka ne.
Yanzu zan yi gaba ɗaya ya faɗa in shi.
Eh.
In ya faɗa na ji ai an gama.
To yana da kyau. Ai shi nake gaya maka tun wancan lokacin kake cewa wani waye waye.
Eh, kake da wannan kake da bara bana ba wai farfadiya ne ba.
To.
Yanzu din ma sai na ji ne ai.
To ai ya na gaya maka yanzu an samu nasara.
Don kuwa samu nasara na kin ga daga sa'a aka same shi. To yanzu kin sani? Abin da zaki mun. In dai Fatima tana nan, shiga kice ta tsaya gaba.
Yanzu daga yanzu za ka mata magana? Na ka fita za ka yi ka je ka dawo sai ka a kira ta ba.
Allah.
Allah kuwa.
Wala wala ai sauri.
A ba komai. Ka je dai ka dawo.
Kamar ne mace za a miji. Allah ce za a miji.
A to wallahi gashi da haƙuri. Na san dai ka sai dai laifi dai sai dai daga gurin ta.
A gaskiya. To yaro da ya biyo ni. A yaro da ya biyo halina.
A wani gare ma? Ba wani son kai.
A'a, kake faɗa min haka halina ne.
To an ji halin na gari dama in yaro ya nagari iyaye maza su ce su ne, in yaro ya lalace a ce iyaye mata ne. Aikin ku dama kenan a ce an ji aka an ka samu.
Magana tana nan yadda take. To shi kenan.
Alai.
Sannan zuwa.
Yawwa, sannan ku. Yawwa. Dama ina son roƙo. Maganar nan da na ji labari.
Eh, haka ne.
Ke, zance haka ne? Amma da ka zo mutum ne kan neman daga ni sai kai ka fara min kunku ka fita in kana so sa ke ya. Fatima, me yasa miki ne? To ai da gida, ai gidan ku ne. To, alhamdulillah. Umar, abin da ya sa na ce da kai ka zauna, ina da magana muhimmiya da yi da kai. Na samu Alhaji, mun yi magana ni da shi, yanzu ya tabbatar min ya baka Fatima, cewa gata nan in ɗaura muku aure kai da ita. Abin da nake so da kai, ka kula da cewa yarinyar nan amana ce a hannunka, don mareniya ce. Kuma duk wani abin da aka yi wa yarinyar nan a gidansu tun farko, babu abin da ke ɓoye a idonka da kunnenka. Abin da nake so da kai da ita, dan Allah dan Annabi, ka kula da yadda ka ɗauko tarbiyyarka, da yadda ka taho, da yadda duk harkokinka ya zo. Ba abin da za mu ce sai mu ce daga sa'a sai nasara. Ba kuma wahala da ka samu, daga sa'a sai nasara ita ce ta gina ka a yau kuma har gobe, har ranar tashin kiyama.